اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, yau za mu tashi hadisi na 100 daidai kenan ba bayan sallah, hadisin 100, hadisin Jabir min Abdullah al-Ansari. Shi hadisin Jabir dan Abdullah kale yake cewa huwa yuhaddithu an fatratil wahyi. Jabir yana ba mu labari game da tsinkewar wahayi da aka samu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karɓa daga malaika Jibril. Mun yi magana akan hadisin na Aisha da ke sama ko, wadda malaika Jibril ya zo ya matsi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa iqra, kai karatu. Yace ma'ana bai kare, ban iya karatu ba. Ya sake shi, ya ƙara cewa kai karatu, ya ce ban iya karatu ba. Haka suka yi hassa uku. Sai karantar da shi abin da zai karanta, sai ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Malaika Jibril ya karantar da manzo Allah wa'annan ayoyin. To daga nan an samu tsinkewar wahayi, wahayin ya tsinke. To shi Jabir yana ba da labari game da wannan tazara da aka samu daga farkon wahayi da aka fara wa annabi da kuma wahayin da yanke kamin ya ci gaba da samun wahayi daga malaika Jibril. To dan wannan tazarar da aka samu daga farkon wahayi da tsinkewar wahayin da kuma dawowar wahayin, faqala, sai ya ce fi hadisi, a hadisin sa shi Jabir yake cewa bainama baina ana amshi, annabi yake cewa wata rana ina tafiya, idh samitu sautan minas sama'i, mazala ya ce sai na ji wani ƙara, na ji wani sauti daga sama. Farafa'atu basari, annabi ya ce sai na daga idanuwa na sama. Fa idhal malaku alladhi ja'ani bi hira'in, manzala ya ce sai na ga ai wannan mala'ikan ne da ya zo min a kogon garo Hira ne, jalisun ala kursiyun, manzala ya ce na gan shi zaune daram akan wata kujera, bainas sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa. Mala'ikan yana zaune, shi baya sama, shi baya ƙasa, a free space. Kawai yana tsakanin sama da ƙasa, yana zaune akan kujera. Faru'ibtu minhu, manzala ya ce sai na firgita, na tsorata da ganinsa. Faraja'atu, sai na koma gida. Faƙultu zammiluni, sai na ce matata na Khadija lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukan min da ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan wadda kake lulluɓe da mayafi, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, har zuwa inda Allah yake cewa warrujza fahjur, ka kaurace wa gumaka. Wannan hadisin ya zo a cikin tarikh na Imam Ahmad ibn Hanbal daga Sha'abi. Imam Sha'abi yake cewa a shi a tunaninsa, a nashi fahimtar, yankewar wahayi da aka samu, fatratul wahayi, daga lokacin da malaika Jibril ya zo ya matse manzo sallallahu alaihi wasallam, ce kai karatu, ya ce ban iya ba, kai karatu, ya ce ban iya ba, ya ƙyale manzo Allah ya karanta da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq zuwa wani ayoyi biyar din, annabi ya koma gida. To daga nan wahayi bai sake dawowa ba, sai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yana tafiya ya ji wannan muryar a sama, da ya daga kai sai ya ga mala'ika Jibril, sai ya dawo gida, nan ma ya ƙara tsorata. Da ya ƙara tsorata sai aka saukan masa da ya ayyuhal mudassir. Daga ikra bismi rabbikal ladhi khalaq shine wahayin farko. To an samu tazarar lokacin da ba a sake saukar da Qur'ani ba, ba a sake saukar da wahayi ba. Mun gane? Abu wahayi na biyu da ya sake sauka shine ya ayyuhal mudassir. To tazara da ke tsakanin ikra bismi rabbikal ladhi khalaq da kuma ya ayyuhal mudassir, wannan tsakanin da wahayi ya yanke shi ake cewa fatratul wahayi, kenan tsinkewar wahayi. To shi ash-Sha'abi, kamar da Imam Muhammad ya rawaito a cikin tarihinsa, yana ganin cewa tsakanin ikra da ya ayyuhal mudassir tazarar lokacin da aka samu tsinkewar wahayi tsawon shekara 3 ne. Muna ganewa? An yi shekara 3 ne babu wahayi. Tun daga ikra ba sake sako annabi wahayi ba sai da aka yi shekara 3 a fahimta Imam Sha'abi. Kuma wannan maganar shine abin da Ibn Ishaq a cikin Asiratin Nabawiyya Ya rinjayar, shi ya fi ganin cewa shekara 3 ne. To amma shi Ibn Ishaq a cikin Asiratun Nabawiyya yana ganin cewa ba wai shekara 3 nan da aka ci an samu tsinkewar wahayi ana nufin wai kwata-kwata ba a saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi ba ne. A Qur'ani ne bai sake sauka ba, amma yana samun wasu saƙonnin daga Allah. Amma ayar Qur'ani daga Iqra babu wata da su ƙara sauka sai ya ayyuhal muddassir tsakanin su shekara 3. Amma wasu saƙonnin da ba Qur'ani ba annabi ya samu a wannan tsakanin shekara 3. An gane maganar nan? Waye bai gane ba? Ba gane ba taki? To alhamdulillah. Imam al-Baihaqi amma duk da ma wannan magana za mu rusa ta fa. Al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa. Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa juzi na 2 shafi na 154. Shi a fahimtar sa ya ce tazaran lokacin da aka samu tsinkewar saukar da Qur'ani daga Iqra kafin a sake saukar da Mudassir, ya ce kwata-kwata wata 6 ne, ba shekara 3 ba ne. Ɗazu muka ce wata shekara nawa? 3 ba? Shi kuma Baihaqi ya ce tazarar lokacin ba shekara 3 ba ne, wata 6 ne. Daka har ma yake cewa wa ala hadha fabtida'un nubuwati bi ru'ya. In har muka ce kwata-kwata wata 6 ne tsinkewar saukar da Qur'ani daga Iqra zuwa saukar da Mudassir, ya ce ka iya cewa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara mafarki na saƙon annabta a bacci. Mun faɗi cewa Nana Aisha ta faɗa mana hadisin sama ko cewa an fara masa wahayi da ru'yar saliha, haka ne ba? To sai yake cewa kenan in muka fahimci cewa wata 6 ne kwata-kwata tazarar, to ma iya cewa kenan manzon Allah ya fara mafarki na samun saƙon annabta ne, ya fara mafarki, to ya fara mafarkin samun saƙon annabta ne a watan da aka haife shi, kenan watan Rabiul Awwal. Muna ganewa? In kenan an fara masa wahayi a mafarki a watan Rabiul Awwal ne a lokacin da ya cika shekara 40 a rayuwa, kuma sannan an fara masa wahayi a ido biyu, ya fara ganin mala'ika Jibril a garu Hira da ya ce masa iqra iqra iqra. Kin ya kamata ya zanto a wani wata ne? Ku irga, ka irga daga Rabiul Awwal. Bu gane magana ba ne? Idan muka ce ku fahimci maganar Baihaqi, abin da yake ƙoƙarin faɗa shine in dai tazaran tsinkewan wahayi na Qur'ani wata 6 ne, kenan sai mu ce an fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na mafarki ne kenan a watan Rabiul Awwal. Mun yadda? Dan Annabi an bashi annabta ne a lokacin da ya kai shekara 40 cif ai. To wannan 40 din sai ya ce kenan manzo Allah ya fara ganin mafarki ne, zai ga abu sai ya zo kamar tsagiyar asuba, kamar da hadisin Aisha ya gaya mana a sama, hadisi na 99. Haka ne ba? Idan yayi mafarki sai na ganin shi kamar ja'a mithla falaq subhi, zai ga wannan abun a zahiri kamar yadda ka san wayewar asbahi. To sai bai haƙa yake cewa kenan wannan abin da Aisha take faɗa, wahayin farko da aka fara wa Annabi an masa ne a bacci. To an masa a bacci kenan manzo Allah lokacin da ya cika shekara 40 a rayuwa aka fara masa wahayi a mafarki kenan a Rabiul Awwal kenan. Kun gane sannan a Rabiul Awwal aka haifi manzon Allah lokacin da ya cika shekara 40. A wani wata ya cika shekara 40 ɗinsa? A Rabiul Awwal kenan. Kenan wannan lokaci aka fara masa wahayi a mafarki. To a bayan wata 6 daga wannan wahayi na bacci da yake ganin, an yi wata 6 sai mala'ika ya zo ya same shi ido biyu ya ce masa iqra, a hadisi iqra ya zo shi. Kenan sai ka ce daga Rabiul Awwal kina a wani wata manzo Allah ya fara karɓan wahayi ido biyu? A Ramadana kenan. Shine Hausa maganar Imam al-Baihaqi. Kina an fara masa wahayi a bacci a Rabiul Awwal, ya fara karɓan wahayi ido biyu a Ramadan. Shine maganar Baihaqi. To kenan shi a fahimtar Baihaqi kwata-kwata tsinkewar wahayin daga mafarki ne kenan zuwa ido biyu, ya ce wata 6 ne. Shi ba ma fahimtarsa tsakanin Iqra da Mudassir ba ne, ya ce daga mafarki ne zuwa a fara masa wahayi a fili ne, wannan ake nufi shine fatratul wahayi. A wata riwaya bai haƙiƙi cewa Wata 6 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam makatha bi Makkata 10 sinin. Manzo Allah ya zauna a Makka tsawon shekara 10. Daka duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka shekara 10, ai mu haka muke faɗa galibi a tarihi, sai mu ce makatha fi Makkata 10 sinin ko a dawat manzo Allah ya rayu a Makka bayan annabta shekara 10, 13 afwan, shekara dai zan zo shekara 10, mu ji a 10, shekara 10 annabi ya rayu a cikin ƙwaryar garin Makka nake faɗa. A cikin ƙwaryar garin Makka, addawatu fi Makka shekara 10 ne. Wannan shekara 3 addawatu khariji Makka ne ai. Shi ne tafiyar su Ta'if, su ina, su ina, su ina, khariji Makka ne. Sannan je shekara 10 kuma a garin Madina. To sai suka ce to wanda suka ce shekara 10 ne sun goge wannan shekara 3 na addawatu khariji Makka. Muna ganewa kuwa? Ibn Abbas yana ganin cewa fatratul wahayi kwata-kwata tsakanin Iqra da aka fara annabi wahayi da kusan riwayar Jabir ya ce wa huwa yadda an fitratul wahayi. Yanzu muna magana akan tsinkewar wahayi ne. Abdullahi dan Abbas ya ce kwata-kwata lokacin da aka samu tsinkewar wahayi daga lokacin da aka saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Iqra da kuma aka dawo aka shiga da masa wahayi, aka sauka da ayul mudassir, daga nan wahayi ya ci gaba da zuwa ba tsayawa. Kwata-kwata wannan lokacin da wahayin ya tsinke din ya ce kwanaki ne, ba ma maganan wata 6 ba ne. Abdullahi dan Abbas ya ce 'yan kwanaki ne kawai, 'yan kwanaki ne, ba ma wasu watanni ba ne, balantana fara maganar shekara 3 har a zo su wata 6 su ma. Safiyur Rahman Mubarakfuri a cikin Ar-Rahiq al-Maktum a shafi na 73 yake cewa an samu saɓani game da tsinkewar wahayin nan wai lokaci nawa ta kai. Yace magana mafi inganci shine ba shekara 3 ba ne, ba wata 6 ba ne. Yace kwata-kwata 'yan kwanaki ne kadai, 'yan kwanaki ne tsinkewar wahayin. Wannan kuma shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Wannan magana cikin At-Tabaqat na Ibn Sa'ad, juzu na farko, shafi 196. Sannan abin da yafi shahara shine shekara 3, wanda galibi a littafin tarihi kanana abin da muka fiye karantawa kenan. Tsinkewar wahayi ya faru ne tsawon shekara 3. To amma idan Mubarakfuri yake cewa bayan in ka tsaya ka kalli ruwayoyin sosai, ka kalli maganganun malamai, abin da zaka gane shine anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yujawiru bi Hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa kogon garo Hira ne shahran wahidan. Manzala yana zama a kogon garo Hira ne tsawon wata guda. Wa huwa shahru Ramadan. A kowane shekara manzala yana zuwa kogon garo Hira ne a watan Ramadan. Kuma manzala yayi wannan ne na shekara 3 kadai kafin a bashi annabta. Kenan ka iya cewa kenan kafin a bashi annabta manzala yana da shekara nawa ya fara zuwa kogon garo Hira? 37. Yawwa. A'a. 40 aka bashi annabta. Kenan ya je, za ku gane lissafin. Kenan ya je shiga Hira yana da 37 ba, a Ramadan ne shekara 37. Ko? Ya je a shekarar shi Ramadan yana da shekara 30 da nawa? 8. Ya je a Ramadan yana da shekara 30 da nawa? Da 9. Kenan kace shekara 3 ya je a Ramadan yana shekara 40 kenan shine cika shekara nawa? Na huɗu. Shi sa nace lissafin ba daidai ba ne. Kenan a lokacin da kake da 37, in ka wuce 37 ka shiga 30 da nawa? Da 8. Amma ce ake 37, amma kana cikin na, sai ka ce kenan manzo Allah ya wuce shekara 37, yana cikin shekara 38. Lokacin da Rabiul Awwal yayi cip cip, annabi shekara sanawa 37 ba? Rabiul Awwal, Rabiul Sani 37 da wata nawa? Daya. Jumada Awwal 37 da wata nawa? To lokacin da Ramadana zai zo, annabi yana shekara 37 da wata 6. Kaga kenan manzo Allah ya fita a 37 ya shiga 30 da, amma a lissafin kai cewa shekarar 37 da wata 6, amma yana cikin na 38 ne. To da haka yana cikin na 38 da wata, yana cikin na 37 da wata 6, yana cikin shekararsa na 38 kenan ya fara shiga kongaro Hira. Man sani waye gane me na faɗa yanzu? Ka gane me na faɗa?
Annabi yana da shekara 37 da wata 6.
Yawwa.
Kafin ya fara shiga kogon Hira kafin a bashi annabta.
Yawwa, wushe wushe wushe. Kenan ko kenan shigansa idan dai zai yi shekara, in dai shigansa shekara 3 ne, kam a shekara kanta uku aka bashi annabta, kenan ya fara shiga yana cikin shekara ta 38. Yawwa, shekara 37 da wata 6. To shikenan.
Shine maganar da shi yanzu Safi Rahman yake so ya tabbatar. Yake cewa wannan kuma shekarar shi ta 40 ɗin ita ce shekara ta ƙarshe, shekarar shi ta ƙarshe a shigan shi kogon Hira. Dan da aka bashi annabta bai shiga da shiga wannan kogon ba. Wa annahu kana yatimmu jiwaru bi tamamu shahr Ramadan. Manzo Allah yana cika zaman sa ne a lokacin da watan Ramadan ya ƙare. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan farkon Ramadan ya zai shiga, lokacin da Ramadan ya ƙare, watan Shawwal ya kama, manzo Allah zai fita ya dawo gida da safe. An gane? Zai fita ya dawo gida da safe. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon watan Shawwal, in wata ya kama da daddare an ga wata, to ba a daren annabi zai fito ya dawo gida ba. Washe gari da safe annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koma gida. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa wahayin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annan wahayin ladhi nazala alaihi ba'da fatrati, wahayin da aka sauka annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wahayi ya tsinke, ya sauko manzo sallallahu alaihi wasallam ne a lokacin yana komawa gida bayan ya cika zamansa a kogon Garu Hira da yake yin wannan wata watan. Wannan kenan zai nuna maka cewa annal wahayin ladhi nazala alaihi ba'da fatrati innama nazala fi awwal yawmin min Shawwal. Wahayin da ya dawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wahayi ya dawo wa annabi ne a ra 1 ga watan Shawwal. Wato abin da malai yake ƙoƙarin faɗa shine, in dai annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga kogon Garu Hira ya zauna a watan Ramadan ne, an gane? Yana zama a watan Ramadan ne, wahayi ya tsinke wa annabi ne, ku gane, ya tsinke wa annabi ne wasu ‘'yan kwanaki. Mala'ika Jibril ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin kogon Garu Hira. Manzo Allah baya shiga kogon Garu Hira sai a Ramadan. Mu riƙe maganar nan. Kenan baya shiga a Zulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada, duk manzo Allah baya shiga kogon Garu Hira. Kadai manzo Allah yana shiga kogon Garu Hira ne a cikin watan Ramadana. Daga farkon Ramadana zuwa ƙarshen Ramadana. Zai shiga farkon Ramadan, zai fita ƙarshen Ramadan. 1 ga watan Shawwal annabi zai koma gida. Yayi wannan shekara 3. Kuna ganewa? Sai mu ce in dai wannan ruwayar ta da makaranta hadisin 100 yanzu da ke cikin Al-Lu'lu'u, ai kaga dawowar wahayi ne. Kun yarda? Dawowar wahayi ne. Shi kuma dawowar wahayin hadisi bayan wannan hadisin na Jabir, akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim ya nuna cewa wannan din ma ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wata murya ne a sama. Kun yarda? Ya daga kanshi sai ya ga mala'ikan da ya zo masa a kogon Garu Hira ne. Ya gan shi yana zaune akan me? Kujera tsakanin sama da ƙasa. Ko manzon Allah ya ƙara tsorata. Da annabi ya tsorata sai ya koma gida, ya ce matar shi lulluɓe ni, lulluɓe ni. Da ya ta lulluɓe shi, wannan mala'ikan ya ƙara dawo masa a lulluben ma ya ce masa ya ayyuhal muzammil, ya kawai da kake lulluɓe, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Kina ya biyo shi har ina? Gida. To sai ka ce farkon wahayin da aka fara saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, a ina aka saka manzon Allah? A kogon Garu Hira. Mun ce kuma manzon Allah baya zuwa kogon Garu Hira sai a wani wata. Kenan ka iya cewa farkon saƙon iqra bismi rabbikal ladhi khalaq a wani wata ne? A Ramadan. Manzo Allah ya tsorata ya koma ina? Gida. Da ya koma gida, Khadija ta ɗauke shi ta kai shi wajen Waraka ibn Nawfal da a wani wata? A Ramadan. Manzo Allah da hankali shi dan kwanta ya dan nutsu, to ai Ramadanin bai kare ba. Kuma manzo Allah ya saba yin kwana nawa a kogon Hira? Wata ɗaya. To manzo Allah sai ya dawo ya cika ce wannan kwanakin da ya rage masa na Ramadana. Ya dawo zai cika ce ne ran da Ramadana ya kare, watan Shawwal ya kama, washe gari manzo Allah ya fita zai tafi gida, shine ya ji murya a sama. Da ya daga kai sai ya ga wannan mala'ika Jibrilun ne. Kenan duk a wata ɗaya aka yi ikra, a wata ɗaya aka yi me? Mudassir. Kenan kaga ba maganar shekara 3 ba ne, ba maganan wata 6 ba ne, kenan duk 'yan kwanaki ne. Kenan ka haɗa wannan riwaya ta Lulu Marjan da riwaya daga cikin Sahih Bukhari, za ka gane cewa fatratul wahyi ayyaman shine hadisin da dan Abbas yake faɗa cikin Tabaqat Ibn Sa'ad cewa 'yan kwanaki ne kawai. Abdul, ka fahimce ni? Alhamdulillah. Sannan Ibn Mubarak Furi da ya lissafi, ya ɗauki kalanda, ya ɗauki lissafin kwanaki Tun daga kaga Mubarakfuri ya rasu shekara ɗaya ne fa wani abu. Sai da ya lissafa, ya lissafa, ya koma har shekara 1442 ya lissafa. Sai da ya gano ranar da manzon Allah ya fita a kogon Garu Hira. Ya ce Ramadana ya ƙare ne ranar Laraba a shekara ta farko ta annabta ɗin. Ramadana ya ƙare ne ranar Laraba. Kenan kaga 1 ga watan Shawwal zai tashi ran yaushe? Alhamis. Ya ce don haka ran Alhamis ne manzon Allah ya fita zai tafi gida, ranar ne aka ce masa ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Ya ce ranar Alhamis wannan abin ya faru. Har ma Mubarakfuri yake cewa wannan na mai yiwuwa na daga cikin sirrin da ya sa goman ƙarshe suke da tsada a cikin musulunci, ake cewa ka dinga itikafi, dan a goman ƙarshe ne a wannan tsakanin aka ba wa manzon Allah ikra. An gane? Yace dan lissafin zai haka 'yan kwanaki ne, kaman ka iya cewa 20 ga wata, a tsakaninka dab 20 ga wata aka zo aka masa ikra, ya fita ya je gida a tsorace, aka kai shi Waraka ibn Nawfal, manzo Allah ya dan nutsu da yamma da daddare ya ƙara dawowa, yayi zaman kwana 10. Ran da garin Allah ya waye ya fita zai tafi gida, aka saka masa da ayyul mudassir. Wannan tsadan kwanakin da a farkon goman ƙarshe aka saukar da Iqra, a ƙarshen goman ƙarshen Ramadan aka saukar da mudassir, ya ce zai yi wa wannan na daga cikin sirrin da yasa aka ce goma ƙarshe ka dinga itikafi. Ko mun gane kuwa? Mubarakfuri na so nuna maka cewa Iqra ta sako ne kaman ka ce 20 ga wata. Mun gane? Kamar Iqra ta sako ne 20 ga watan Ramadan. Mudassir ta sako 1 ga watan Shawwal. Kenan goman ƙarshen Ramadan ne ba? Duk a goman ƙarshe aka yi, da aka tsadan su yasa a tsadan su aka fa ai sai Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mun saukar da Qur'ani a lailatul qadri. A goman ƙarshe kenan. Sannan kuma ya ce na daga cikin sirrin da yasa 1 ga watan Shawwal ake yin sallar Idi. Ai karamar sallah 1 ga watan Shawwal ake ba? Saboda a ranan aka saukar manzon Allah mudassir ne ya tashi yayi kira zuwa ga al'umma. Ya tashi ya kira, da haka ya kai rana a riƙe ta a matsayin Idi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan wannan kwanakin da aka yi, wanda ka iya cewa a mafi tsanani ba su wuce kwana 9 ba ko kwana 10 ba, manzon Allah ya rayu cikin su yana cikin damuwa, saboda da aka saukan masa wahayin duk da ya tsorata, duk da hankalin shi ya tashi, amma ya so abin wahayin ya ci gaba da zuwa, saboda ai Qur'ani aka saukan masa, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. To manzo Allah ya so wahayin ya ci gaba da zuwa, kamar da ruwaya cikin Sahih Bukhari tun hadisi na 6992. Da haka manzo Allah ya zauna cikin damuwa, yana tunanin, yana in ya dan ji murya sai tsammanin ko dai mala'ikan ne ya dawo, in ya dan ji motsi tsammanin ko dai shi ne ya dawo. Annabi ya shiga cikin damuwa wajen ya ga mala'ikan ya dawo ya ci gaba da bashi wannan saƙon da ya bashi a kwanakin baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake tsakanin wannan kwanaki 10 ma a cikin kogon Hira din, annabi yakan fito daga cikin kogon idan ya ji shiru mala'ikan bai shigo kogon ba, kamar ka ce rana kamar na 21 ga watan Ramadan, 22, 23, da 4, da 5, da 6 har zuwa 29. Manzo Allah idan ya zauna a cikin kogon ya ji shiru shiru, sai ya fito ya hau ma kan dutsen kogon Garu Hira din. Annabi na lallekawa ko zai ga zuwan shi. An gane ai, yana lallekawa ko zai ga zuwan shi. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallam saboda damuwa da ya shiga sai ya ji kaman ya faɗo akan dutsen ma kawai, saboda ya damu mala'ikan ya dawo, ya bai dawo ba har yanzu. Wannan abin da ya kamo wannan saƙon ya bai dawo ba har yanzu. Gashi Warqa ibn Nawfal ya gaya mun cewa Namus wannan shine mala'ika babba da yake kawo annabi Musa wahayi, to ya bai dawo ba ne? Manzo Allah sai kaman zai faɗo ma daga saman dutsen saboda ya damu mala'ikan ya dawo, ya dawo ya ci gaba da bashi saƙon da ya fara bashi. To can lokacin da aka yi 29 ga Ramadan, wata ya ƙare, mala'ika sai ya dawo. Da ya dawo shine ya ci gaba da ya bashi wannan ya al-mudassir unfa anzir. To me hikimar da yasa wahayin ya yanke? Ka iya cewa to me yasa aka yi wannan kwana taran babu wahayin? Ko? Ka iya tunanin me hikima? Me yasa kawai tunda aka fara bashi iqra bismi rabb ba a ci gaba kawai da mudassir din ba ma aka ci gaba da bashi wahayin? Me yasa ba a ci gaba? Me hikima? Babu abin da Allah zai faci sai da hikima ko? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari Yake cewa hikimar da yasa wahayin ya yanke Annabi sallallahu alaihi wasallam, a juzu na fari shafi na 27, da yake wani hadisin na cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na huɗu. Yace hikimar da yasa wahayin ya yanke shine saboda liyadhhaba ma kana wajidahu sallallahu alaihi wasallam min ar-rawi. Kaga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril zai same shi, ya matse shi, ya sake shi, ya ce kai karatu, ya ce ban iya ba. Ya sake matse shi, ya ce kai karatu. Annabi ya tsorata ai, dan har ya koma gida ba zuciyar shi tana bugawa. Yace na Khadija, ina tsoron ma wani abu zai same ni na sharri, wani abu ya zo ya matse ni. Annabi ya firgita. Nana Khadija tace masa kwantar da hankalinka, kana sadar da zumunci, kana ɗaukar ɗawainiyar mutane, kana taimakon marayu, kana kaza, Ubangijinka bai taɓa tozarta ka ba. Ta samu da ta kwantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa, ta ɗauke shi ta kai shi wajen Waraka. Annabi ya tsorata. To an tsinkar da wahayin ne saboda hankalin manzo Allah ya dawo, manzo Allah sai ya samu nutsuwa. Dan idan yanzu a yadda ya firgita a karan farko, wa shiga malaka ya ƙara dawa, tsoron jiya dama bai bar shi ba. Kaga zai ƙara tsorata akan tsoron jiya ne ai. Ya ƙara dawowa jibi, zai ƙara tsorata akan tsoratan shekaran jiya da jiya ne. Da haka wannan sai ya sa manzo Allah ya shiga cikin wani hali. To Allah madaukin sarki sai ya yankar da wahayin saboda manzo Allah ya samu nutsuwa tukunna, hankalinsa ya gama kwanciya. Idan ya gama kwanciya, ga lokacin da abin zai ƙara dawowa, ko da ai yanzu ma gashi ya ƙara firgita ai. Lokacin da mala'ika ya ƙara kiran shi, ya gan shi a sama, tsakanin sama da ƙasa, akan kujera a zaune, ai manzo Allah ya ƙara tsorata ai. To amma ga da yake hankalinsa ya gama dawowa jikin shi, har ma yake kwaɗayin ma ya dawo. In kana abu ya baka tsoro, sai kake kuma fatan ya ƙara dawowa, ai kaga tabbatar da tsoron ya ragu ai. To shi yasa yana har yana kwaɗayin ya dawo, ya dawo, ya dawo, ya dawo, ya dawo, tsoron ya ɗan bar zuciyarsa. To malamai suka ce, Ibn Hajar ya ce wannan shine hikimar da yasa aka tsinkar da wahayin. A karan farko hikima shine tsoron da man tsoratar da manzo Allah yayi ya zama ya tsoron ya bar zuciyarsa. Sannan kuma bayan ya gama tsorata, tsoron ya bar zuciyarsa, ya zama ma yana ma shauƙin abin, yana ma kwaɗayin abin. Kaga ayin ya dawo ba zai tsorata kamar da ba, tunda ma kana kwaɗayin ma ya dawo. To shine hikimar da yasa aka tsinkar da wahayin. Akwai ruwaya da cikin Sahih Bukhari, yana kitabut tafsir, babu tafsir suratul Mudassir, a hadisi na 4922, yana cikin Sahih Muslim ma hadisi na 257. Yahya ibn Kasir yake cewa na tambayi Aba Salama bin Abdurrahman cewa wai me aka fara saka manzon sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani ne? Qala, sai ya ce ayyuhal mudassir. Ya ce a'a, Qur'ani farko abin da aka saka ayyuhal mudassir kuma na ji. Sai shi Yahya ibn Kasir ya ce amma fa na ji mutane suna cewa fa ba ya ayyuhal mudassir aka fara saka manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ayar farko da aka fara saka manzo sallallahu alaihi wasallam shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Abu Salama sai ya ce na tambayi Jabir bin Abdullahi al-Ansari kamar yadda ka tambaye ni. Na ce wai me aka fara saka manzo sallallahu alaihi wasallam na wahayi? Naji mutane suna cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ne. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa jawaztu bi Hira'in. Manzo Allah ya ce na je na zauna a kogon garu Hira, falamma qadaitu jiwari. Manzo Allah ya ce lokacin da na gama zamana, habattu. Manzo Allah ya ce sai na sako daga cikin kogon, zan saukan tafi gida, fanuditu, sai aka kira ni, fa nazartu an yamini falam ara shay'an. Wannan ruwaya daga cikin Sahihain, ba wannan ruwayar ba. Manzo Allah ya ce sai na duba dama na, na ji dai murya ta kira ni, sai na duba dama na, sai ban ga wanda ya kira ni ba. Wa nazartu an shimali falam ara shay'an. Manzo Allah ya ce sai na juya na duba haguna, sai ban ga wanda ya kira ni ba. Wa nazartu amami, manzo Allah ya ce sai na kalli gabana, ban ga wanda ya kira ni ba. Wa nazartu khalfi, sai na kalli bayana, falam ara shay'an, ban ga wanda ya kira ni ba. Farafa'atu ra'si, sai na daga kaina sama, fara'aitu shay'an. Manzo Allah ya ce sai na ga wani abu. Fa idhal malaku alladhi ja'ani bi Hira'in, sai na ga ashe wannan mala'ika ne da ya zo ma kogon garo Hira, jalisin ala kursiyyin, yana zaune kan wata kujera, bainas sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa. Faju'istu, manzo Allah ya ce sai na tsorata minhu, saboda ganin sai na tsorata. Ra'uban, manzo Allah ya ce na tsorata iya tsorata fa, hatta hawaitu ila al-ard. Manzo Allah ya ce da na gai saboda tsorata har sai da na fada a ƙasa, sai da na kai ƙasa. Fa ataitu Khadija, sai na zo wajen mata tana na Khadija binti Khuwailid, fa qultu, sai na ce na Khadija zammiluni zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, da siruni da siruni, ki samu abu ki rufe ni, wasubbu alayya ma'an baridan. Manzo Allah ya ce ki zuba mun ruwa mai sanyi, na tsorata, wannan abin da ya zo ya same ni a kungaro Hira satin da ya wuce ya ƙara dawowa, ya tsorata ni, ya firgita ni. Qala fadassaruni, manzo Allah ya ce na Khadija sai ta ɗauko mayafi sai ta lulluɓe ni, wasubbu alayya ma'an baridan, kuma sai ta zuba mun ruwa mai sanyi. Fa nazalat, atake sai aka saukan min da ya ayyuhal mudassir, ya kai wannan mutumin da ke lulluɓe, Qum fa anzir, ka tashi ka je kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ubangijinka ka girmama shi, wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsaftace shi, warujza fahjir, ka kaurace wa gumaka. Wa dhalika qabla an yufrida as-sala. Manzo Allah ya ce wannan duka ya fara ne kafin a faranta min sallah. Summa hamal wahayi ba da wata taba. Daga nan kawai sai aka fara mun wahayi akai akai, yau gobe jibi, yau gobe, kullum kawai sai wahayi yake zuwa, yake zuwa, yake zuwa, yake zuwa, yake zuwa. Kenan tsakanin Iqra da Mudassir akwai kwanakin da wahayi yanke, haka ne? Amma daga Mudassir wahayi bai yanke ba, ya ci gaba da zuwa. A cikin littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabul Jahim Ibn Taymiyya, a shafi na 7 yayi fasali, faslun fi halil bashariyya qabla al-bi'sati al-muhammadiyya. Ibn Taymiyya yayi magana akan halin dan adam kafin a turo manzo sallallahu alaihi wasallam da annabta. Ibn Taymiyya yake cewa anna Allah arsala Muhammadan ila khalqi, Allah madaukin sarki ya turo wa annabi sallallahu, ya turo wa al'umma, ya turo halittu gaba ɗaya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa qad maqata ahlul ardi, a lokacin Allah ya riga ya fusata da dukkan mutanen duniya. Allah ya fusata da mutanen duniya dukkan su, Allah ya fusata. Arabihim wa ajamihim. Ibn Taymiyya ya ce da larabawansu da ajamawansu, kenan baƙaƙen fata, duka Allah ya fusata da su. Illa baqaya Ahlul kitabi, kadai wanda Allah bai fushi da su ba su ne ƴan wasu tsirarun Ahlul kitabi, matu aktharuhum qabla al-bi'sa. To su wannan kuma ƴan guntun ahlul kitabin da Allah bai fushi da su ba, gaba ɗayan su ma sun mutu ne ma kafin manzon Allah ya zo. Haka manzon Allah ya faɗa a hadisi karra, hadisin na cikin Sahih Muslim, yana masa Imam Ahmad, juzi na 4, shafi 162. Da haka manzo Allah ya ce Allah ya yi fushi da lokacin kafin a turo ni, Allah ya fushi da dukkan mutanen duniya, da larabawansu da ajamawansu. Kadai wanda Allah bai fushi da su ba su ne wasu ƴan tsirarin Ahlul kitabi kadai, su ne Allah bai fushi da su ba. Su kuma gaba ɗaya ma sun mutu ma kafin ma a bani annabta. Ibn Taymiyyah ya ce a lokacin da manzo Allah ya zo, dukkan mutanen duniya gaba ɗaya ka raba su gida biyu ne. Gida biyu ne mutanen duniya. Kitabiyun, in ma dai ka samu Ahlul kitabi, ba Yahude ko Kirista. Kaga kama akwai Yahudawa ba a garin Madina ko Banu Quraiza, Banu Qainuqa, ga sunan Yahudawan garin Madina. To akwai Ahlul kitabi, amma kuma shi wannan ahlul kitabin yana riƙe da Bible din ne, ko dai Bible da yake hannunsa mubaddalun, Bible da an canza abin da yake cikin sa. Kaga shi ma kenan Allah ya fushi da shi, tunda littafin da yake hannunsa ma an canza. Aw mansukun, ko kuma wani kuma wanda an goge nashi. Yanzu kaga kaman wanda suke riƙe da Attaura, Bible tsohon alƙawari, ai zuwan Injila ta goge Attaura ko? To yanzu an samu Yahudawan Banu Quraiza, Banu Qainuqa suna riƙe da littafin Attaura. To su Allah ya fushi da su saboda an kawo Injila sun ce ba za su karɓa ba. To Allah ya fushi da su akan wannan gefen. Kaga nasu mansukh. Akwai Nasarawa Kiristoci, su kuma suna riƙe da Bible sabon alƙawari, su kuma nasu mubaddal, su kuma duk an canza littafin. Kun gane sanan? Kenan dukkan su biyu ka iya cewa littafin su ba littafi ba ne. Wannan nasu an canza, wannan kuma nasu an goge. Ko kuma bidinin darisun ba'dhum matruk, wasu kuma sun yi riko da dan wani addini wadda gaba ɗayan sa ma an bar addinin, kama addinin Buddhism, muna mutanen India, addinin Buddha, muna gane ha? Kaga addinin gaba ɗaya an canza shi ai. Yana da asal addinin musulunci amma an canza shi gaba ɗaya. To akwai wanda sun riki wani addinan wadda da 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 akwai su addina, akwai burbushin su, amma gaba ɗaya addinin ma Allah mai sarki ya sa an bar addinin duka saboda zuwan Attaura, zuwan Injila, an ma bar addinin. Su kuma suka riki wancan, su ba Yahuda ba, su ba Nasara ba, su riki irin su Buddhism ɗin nan. Ibn Taymiyyah ya ce to a lokacin mutane ɓangaren farko kenan. Akwai ɓangare na biyu. Mun gane ɓangaren farko? Mutum nawa? Waye? Yahuda, Nasara, ya masu tsohon addinin da aka watsar. To ɓangare na biyu, akwai kuma ummiyun, akwai Larabawa, su kuma ba su iya karatu ba su iya rubutu ba. Su ne ɓangaren mutane da maza Allah ya tarar. Suna ibada su ɗin, amma sai dai gaba ɗayan ibadar tasu sun gina ta ne akan wani hasashe da zato. Wasu na bautawa taurari, Wasu na bautawa gumaka, wasu na bautawa kabarurruka, wasu na bautawa mutum mutumi. Yanzu kaga kaman masu bautan Yahusa, Ya'uqa, Nasran, ai mutum mutumi ne. Mutanen kirki ne a zamanin Annabi Nuhu. Akwai masu bautawa taurari, akwai masu bautawa rana, akwai masu bautawa wata. Wannan addinin da Annabi Ibrahim ya zo ya tarar ya faɗa da shi na masu bautan falamma ra'a shamsa bazigan, falamma ra'a shamsa bazigatan, falamma ra'a qamara bazigan, wala an gane, falamma ra'a an-nujuma. Wannan addinin da Annabi Ibrahim ya zo ya yaƙa har zuwan manzon Allah, akwai masu bautan taurari, akwai masu bautan rana, akwai masu bautan wata, akwai manzon Allah ya zo ya tarar da su. To wannan su ne ɓangare na biyu. Ɓangare na biyu su ne masu bautan rana, wata, taurari, gumaka, mutum mutumi, kabari, su ne ɓangare na biyu. Wanda su wannan kawai tsammanin su kaza Allah ne suke bautawa, ba su da wani tushe ma daga addinin musulunci. Wanda Yahudawa suna da littafi daga Allah, wanda Nasarawa suna da littafi daga Allah, wannan nasu an guje ne kuma an ciccanza shi. To wayannan su ne mutane guda biyu da manzo Allah ya zo ya tarar da su a duniya a lokacin annabi da awasa ta dira kansu. To bayan nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wuya. Me yasa? Annabi ya tarar da mutane fi jahiliyatin juhala. Annabi ya tarar da mutane a cikin wata rayuwa ta jahilci. Min maqalatin nazunnuna ilman, suna da wasu maganganu suna tsammanin ilimi ne. Shi ake cewa jahiliya din ai. Mutum ne fa yana da mata, wannan uwar gidansa ta haifi ɗa, yana da wasu matan guda 12. Ɗansa babba na wajen uwar gidansa, idan ubansa ya mutu, banda uwarsa, sauran matan gaba ɗaya, matan baban sha ɗaya, shi zai gaje shi ya ci gaba da inda baban shi ya tsaya. Ya gaje matan babansa. Idan yanzu wannan matan suka haihu, to su ƴaƴan ƴaƴa ƙanne. Mazala ya tarar da mutane a irin wannan jahiliyar, suna yin wasu ayyuka suna tsammanin kamar abun ƙwarai ne. A lokacin ake binne ya wai zal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. A lokacin ana samu yarinya, idan ka haifi ya wai bata zuwa yaƙi, ba abin da za ta dawo maka sai ɗawainiya, sai ka je da ranta lokacin da ta kai shekara 7, 8, 9, ka je ka tona rami, ka kwantar da ita, a mata wanka, a mata kwalliya, a sa ta a cikin rami, ka jira mata itacuwa, ka jira mata kwalaye, ka binne ta da ran tana ba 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 har sai ka daina jin muryarta. Kai kana ganin wani abin kirki ne. Wani kuma kamar mutanen Masar, sai lokacin da idan kogin Nil, Naro Nil baya ambaliya ya shayar da ruwan gonarsu, sai an ɗauki 'yan mata budurwaye, tsala-tsalan budurwaye, an je an jefa masa. Manzala ya taro da wannan. Idan mace kana so ka wulaƙanta rayuwarta, sai ka sake ta saki ba adadi. Sai ka sake ta kusa gama idda, sai ka ci na dawo da ke. Na ka dawo da na da ke, to na sake ki kuma. Sai ka ta kusa gama idda, ta yi ji ɗaya, biyu, ta yi na uku za ta yi wanka, ka ce na dawo da ke kuma na sake ki. To mace sai a mata saki 1000. Ba za ta yi haka za ta rayu. Sai Allah madauki sai shi at-talaqu marratani fa imsakun bi aw tasrihun ihsan. Allah ya tsaye da saki a guda uku. Da ana zihari, alladhina yuzahiruna min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. Idan ka yi zihari ga mace, kace in na sa'ad da ke kamar na sa'ad da uwata, to kai ta haramta gare ka, kuma duk duniya ta haramta ga kowa. Ba wanda zai aure ta saboda wani ya mata zihari. Haka ake wannan jahiliyar. Idan mace mijinta ya mutu, idan za ta yi ta kaba, to za a nemi ɗaki ne a kulle ta, a kulle ƙofa, a sa mata kwaɗo ta baya, sai a bar taga window haka, sai a dinga miƙa mata abinci. Za a bar ta ba ci, abin nan iya tuwo za a bata, ba wanka, ba wanki, ba taji kai. Yadda ka san dai yanzu ana jahili, har yanzu ga jahili ana sai a ce mace ba ta miƙe kafa ba, an gane ai, ba za ta miƙe in ta zauna haida ta nade kafarta, ba za ta yi kaza ba, kullum sai ta yi walaha. Idan ba ta yi walaha ba na kwana 410, idda ta ba ta yi ba. Ba dora mata yin walaha to a idda, dole dole ta yi walaha. To a daɗin idan ana so a tabbatar da ki ta yi, ran da za a fito da ke a ɗakin zaki kaman wata 6 ko shekara 1. Ran da za a fito da ke a ɗakin, in ana so a gane da ki tayi, sai a jefa miki mage. In aka jefa miki mage, kyanwa. O, magen kala kala ne alaji? Mage na ce, mage ɗanɗano. To sai a jefa mata kuliya, sai ta riƙe wannan kuliyar haka a jikinta.
Idan ta yi 'yan mintuna, in ta suke kuliyar ko kare, in dai karen nan ya mutu saboda warin jikinta ko kuliyar nan ta mutu saboda warin jikinta, ta gama idda. Idan wannan kuliyar bata mutu ba, bata gama idda ba, sai a ce to za a ƙara watanni 3 a gaba. Za ta yi ƙwarƙwata, wallahi ta yi ƙwarƙwata, haka suke rayuwa. Ran da wannan aka jefa mata dabba sai ta kashe dabbar, warin ta kashe dabbar, to sai ta fito daga gidan mijinta. A hakan nan, a haukacen nan, za ta fito ta taka daga gidan mijin har gidan iyayenta. Sai ta je gida sai a nemi musan. Musan shine aska. Sai a mata aski, a aski mata jikinta. A lokacin za a bata ruwa, ta yi wanka, ta yi kaza, ta yi kaza, to shi ta gama idda. Sai Allah ya ce a wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah sai ya tsayar da abin a wata 4. To manzo Allah ya zo ya tarar da shi, yasa Ibn Taymiyyah yake cewa manzo Allah ya zo ya tarar da mutane fi jahiliyatin juhala, da jahilci karara. Yanzu wannan abin ta ina hankali zai kama? Ke za ki cewa jahiliya din ai jahiliya suna yin wasu abubuwa yanzu nuna ha ilman, su a tunanin su wai duk wannan wa ilimi suke yi. Wahiya jahalun, amma jahilci ne. Wa amarin yahsibunaha salahan wa hiya fasadin. Suna yin wasu abubuwa suna tsammanin wai suna hakan saboda gyara ne, ba san ko barna suke ba. Yanzu wannan iddar wai a tunanin shine a cire haƙƙin mijinta, kar ya zama dai mijinta na da haƙƙi. Yanzu a tunanin su wai gyara haƙƙin miji ake so a cire, amma wannan gyara aka miji ko barna aka masa. Wa ghayatul bari'a minhum ilman wa amalan an yuhassila qalilan min ilmi al-mawrus min al-anbiya'i al-mutaqaddimina mansubun bi ahwa'il mubaddi'in wal mubtadi'in. Ibn Taymiyyah ya ce sun dan samu wani abu kaɗan na ilimin abin da ya gabata na annabawan da, kama abin da suke na aikin hajjin su na da, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku ma malaka. Ana aikin haji, ana dawafi, dawafin da aka dan tsakuro aka dan samu burbudin sa daga Annabi Isma'il, daga Annabi Ibrahim, shi ake dan yi, da dan dawafi, da dan sa'ayi, da dan kaza, dan wanda da aka dan samu gutsurin shi daga Annabi Ibrahim, dan wannan abin da aka samu kaɗan, amma kuma sai aka cakuɗa shi da san zuciya, kaman la yadufi baiti uryanan, sai a ce wai ba za ka yi dawafi a ɗakin Allah ba sai dai ka yi dawafi tsirara. Da kaga ana dawafi ai ko wa yatawafu bil baitil atiq, wannan dawafi tun shi Annabi Ibrahim ana dawafi, sai tsakanin Safa da Marwa tun daga mamar Annabi Isma'il ne ana yi. To amma sai ce idan ka zo ka yi dawafi sai dai ka yi tsirara. Shi yasa manzo Allah ya ce daga yau bam yadda mushriki ya sake yin aikin hajji ba, kuma ba a yadda wani ya sake dawafi tsirara ba. Shi yasa in ana dawafi a da, maza tsindir mata tsindir, haka ake dawafi, maza tsirara mata tsirara. Mace tana dawafi tana cewa yau wani sashi su zai bayyana ko dukan shi ma zai bayyana, amma fa ba wai na halartar wani ba ne, kar wani ce zai taba ko wani ce zai kalla. Haka mace tana, idan dai ka zo kan baka, in ba za ka ɗauki kayan haya nasu ba, to sai dai kai dawafi tsirara. Idan kuma za ka yi dawafi da kayanka, to ba su yadda ba su ce kayanka taɓa saba Allah da shi. To kayan da ake ɗaukan hayansa akwai wani sabon Allah da ya wuce dawafi tsirara da ake wa Allah ne? Kaga dawafin yana da asali a addini ko? To amma abin da aka cakuɗa na bid'a fa, to shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa akwai sawa da an cakuɗa su da san zuciya da kuma bid'a. Sannan kuma akwai abubuwan da da yawa ba su da tushe ma sun riƙe shi a matsayin addini. Fahadallahu an-nas bi barakatin nubuwati Muhammadin. Ibn Taymiyyah ya ce sai Allah ya shiryar da mutane da albarkar annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya zo da shi na hujjoji da shiriya, wadda wannan jallat an wasfil wasifina, wadda duk wanda zai sifanta maka gyara da manzo Allah ya kawo duniya ya fi ƙarfin wani ya sifanta maka irin gyaran da Annabi ya kawo. Wa faqad ma'rifatal arifina, duk wani masani a babin gyara, to ilimin da manzo Allah ya kawo, gyaran da manzo Allah ya kawo ya wuce sanin sa. Hatta asali ummati min ilimin nafi', har manzo Allah ya bar wa al'ummarsa ilimi yalwatacce, wal amal salih da aiki nagartacce, wal akhlaqul azima da halaye masu girma, wa sanal mustaqima da sunna miƙaƙƙiya, malauci ma hikmatu bi sa'iril umam la tafawatatu. Inda a ce zaka hada shiriyar annabawan da suka zo kafin manzo Allah gaba ɗayan su a gefe guda, ka ɗauko shi da manzo Allah ya kawo shi kaɗai, ta manzo Allah ta rinjaye ta annabawa duka. To manzo Allah fa ana cikin wannan cakwakiyar Allah ya turo manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi magana Ibn Taymiyyah cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim mukhalafat ashabul jahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.